Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Ga Lada Ga La'ada. Shirin Ga Lada Ga La'ada shiri ne wanda gidan TV da rediyo na Salinga Online suke gabatar muku. A yau mun tashi azumi 9 ga wata, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 26 ga watan biyu, shekara ta 2026. Tambayar mu a yau ita ce, menene bambanci tsakanin asham da tahajjud da ƙiyamu Ramadan da tarawihi? Ya sunan baba?
Babana.
Ya sunanka?
Musa.
Malam Musa, menene bambancin sallan asham da tahajjud da ƙiyamu Ramadan da tarawihi?
To duka dai yana game da tauhidi. In kai tauhidi duka dai duk abin da kai a duniya duka dai to shine dai mu muke gani mu huta.
Bambancin su muke so mu sani a sallah.
Ai bambancin su kuma mun sani sai Allah. Shine.
To mun gode. Tambaya ne. Muna program ne, idan ka ci tambayan za a baka kyauta. Gashi. Ka riƙe wannan. Idan mutum ya amsa akwai kyauta da za a bashi. To ba.
Kai ba za ka au sai da shi ne zai amsa.
Wajen masu mulki ne za su.
Ai addini ko ina da shi.
Eh, kamar ya ban fahimci tambayar.
Eh, a'a, zaka ji in na baka zaka ji kowace irin tambaya. Ya sunanka?
Sunana Muhammad Umar Faruk.
Malam Muhammad, menene bambancin sallan asham da tahajjud da ƙiyamu Ramadani da tarawih?
Na'am. Da tarawihi bambancin su da ƙiyamar laili da tarawihi bambancin su kamar ya ban fahimci tambayan ba.
Ba liman, kana wahal da kanka, ga liman.
To ga liman.
Karɓa liman.
Sunana Abdullahi.
Malam Abdullahi, Muna so mu ji bambanci tsakanin sallan asham da tahajjud da ƙiyamu Ramadan da tarawihi, bambancin su.
Almajiri. To, ko da sallah asham, kin ga ita ana yin ta farkon dare ne. Farkon dare bayan isha'i aka yi ta rabin isha'i. Ƙiyamul laili ita kuma ana yin ta tsakiyar dare ne. Kamar daga 10 ko 11 zuwa wani lokaci abin da ya sauƙaƙa. Sannan shi kuma tahajjud, kin ga shi ana yin shi ne mafiya ƙarshen watan Ramadan, irin wajen 20 ga wata sai a ɗauka. Ita kuma daga nan an ci gaba da yin ta, ka gama asham, ka gama ƙiyamul laili, sannan kuma sai ka ɗauki tahajjud. Daga nan har zuwa ƙarfe 4 na asuba lokacin da za ka yi sahur. In an yi sahur sai a tafi kuma kowa ya ɗan huta zuwa lokacin sallar asuba. In an yi sallar asuba aka waye gari, in za ka ɗan huta ka sake hutawa a gida. In kuma za ka tafi wajen hidimar neman abinci kuma ka tafi. Duk wannan haka suke daban-daban, magana ɗaya ne.
To dukansu me ake ce musu?
Dukkansu in kika ce tarawihi, in kika ce sallar asham, duk ya isa. Za mu je mu yi asham, za mu je mu yi tarawihi. Ƙiyamul laili ita ce ake cewa sai dare ya yi. Wani sadda yake bacci, sannan wani zai tashi. In kuma aka ce tahajjud, kin ga ita wannan kuma ta ware ma ba ma kowa ke iya yi ba. Domin ba a fara ta aƙalla sai ƙarfe 1 na dare ake fara tahajjud. To daga nan har zuwa ƙarfe 4, har zuwa ƙarfe 4 na asuba sai a je a yi sahur.
To baba ya yi ƙoƙari sosai gaskiya a cikin wannan tambaya. Abin da muke so mu ji suna dukansu me ake ce musu? Dukansu ana ce musu nafila.
Eh, a dukkansu nafila ne.
Yawwa. Yawwa, to shine.
Farilla su kenan salloli guda biyar.
Yawwa, to abin da muke so kawai baba daman ya ce mana dukansu nafila ne. Sai dai shi sallan tahajjudi ne da ƙiyamun Ramadan ana yin su ne cikin dare.
Nafila ne. Cikin
To ga wannan kyautan baba, gaskiya saboda ƙoƙarin da kai gaskiya. Ga wannan. Me zaka ce ma wannan gidan TV da rediyo na Salinga Dan kai Salinga.
Wannan gidan TV na Ah, madalla, na kuma gode da jin Salinga yau ka ce na ma ko na hira da shi ko kuma an ce gashi muna tare. To alhamdulillah, na gode. To Ubangiji Allah saka da alheri.
Amin.
Wannan gidan TV Allah ƙara ɗaukaka shi.
Amin.
Allah ƙara ɗaukaka shi.
Amin.
Allah taimake mu.
Amin.
Allah taimake mu baki ɗaya.
Amin, baba.
Alhamdulillah.
Amin, mun gode. Kinka wani.
Allah Salisu, Allah saka ma da alheri. Allah ya biya ka, Allah ya ji kan ma'aifa. Allah ya gafarta musu.
Amin ya hayya.
Ka taimaka muna a matsayina na Yusuf Musa mai anguwar Albarka a Sukulaye. Na kai yara, na kai, na kai, na kai, ya fi a kyarga. Lokacin kana gari ya waye. Kuma nan gida ko iso ba a min, yanzu haka in ina son in je wajen Rakiya zan je. To Allah ya saka ma da alheri, Allah ya biya ka, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin, baba. Amin. Amin. Amin.
Na gode, na gode.
Jama'a masu kallon mu, mun ji yadda muka tattauna da jama'a akan wannan shiri namu na Ga Lada Ga La'ada. To tambayar da muka yi shine, menene bambanci tsakanin asham da tahajjud da ƙiyamu Ramadan da tarawihi? Dukansu nafila ne, sai dai shi sallan asham ana yin shi ne bayan sallan isha'i. Tahajjud ana yin shi ne cikin dare, kuma ana yin shi da shi da ƙiyamu Ramadan ana yin su ne cikin dare, kuma su ana yin su ne ba a hutawa a cikin su. Amma tarawihi, abinda ake ce mishi tarawihi shine shi ana hutawa a cikin shi. So wannan su ne taƙaitattun amsan. Saboda kuma a tarawihin ana jan dogayen surori ne, shi yasa idan aka yi za a huta, in aka yi sai a huta. Muna godiya da Hajiya Fatima Salisu Umar wanda ta bamu gudunmuwa na kayan shayi da muke ci gaba da wannan shiri namu. Muna kira ga al'umma su ci gaba da taimakawa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Associate Professor Ismail Zelani Abubakar, malami daga Jami'an Jihar Kaduna, sashen koyon Larabci. Muna kira ga al'ummar musulmai, musamman cikin wannan watan Ramadana, wannan program da ake gabatar da shi na Ga Lada Ga La'ada. Lallai muna kiran ga duk wanda Allah ya hore musu su ba da nasu sadaka jariya a ciki, saboda ai tambayoyi ne ake na addini kuma ake baiwa, ake ma al'umma kuma ake basu. Saboda haka idan kayi wannan zai zamana kaman kayi ciyar ne, kuma ciyarwa a addinin Musulunci ladan shi yana da yawa, musamman kuma a cikin watan Ramadana, watan da ake ninninka ma mutane lada. Muna kira ga al'umma a maida hankali lallai ga duk wanda Allah ya hore masa ya ba da nashi gudunmawan a cikin wannan program da ake gabatarwa na Ga Lada Ga La'ada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.